Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta fitar da jerin sunayen jami'an sojin Najeriya guda 16 da kwamitin bincike na musamman ya kama da laifi kan zargin aikata manyan laifuka na rashin da'a, ciki kuwa har da zargin shirin kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Darakta janar na yaɗa labarai na tsaro, Manjo Janar Sama'ila Uba ne ya bayyana haka ranar Litinin, inda ya ce kwamitin ya kammala bincikensa, inda ya gano cewa wasu daga cikin jami'an na da amsoshi da ya zama wajibi su bayar kan zarge-zargen da ake yi musu. Ya ce yanzu haka za a gurfanar da su a gaban kotun soji kamar yadda ka'idoji da dokokin sojoji na ƙasa suka shata. Manjo Janar Uba ya ce binciken ya duba jami'an da ake zargi, inda aka gano wasu ayyuka da suka saba wa ɗabi'u da kuma ƙa'idoji na aikin soji waɗanda ake tsammanin sojojin su bayar. Ya jaddada cewa binciken na ladabtarwa ne kawai domin mutunta tsarin ɗa'a da haɗin kai da kuma inganta ayyukan rundunar soji. Jerin sunayen jami'an da aka kama da kuma mukamansu sun haɗa da Brigadier Janar Musa Abubakar Sadiq daga jihar Nasarawa, sai kuma Kanar MA Ma'aji daga jihar Naija, sai Laftanar Kanar S Baffa daga jihar Bauchi, da kuma Laftanar Kanar AA Hayatu na jihar Kaduna, sai kuma Laftanar Kanar Dangan daga jihar Plateau, sai Laftanar Kanar M Almakura daga jihar Nasarawa, sai kuma Mejo AJ Ibrahim na jihar Gombe da Mejo MM Jidda daga jihar Katsina, sai kuma MA Usman daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja da Menjo D Yusuf na jihar Gombe, sai kuma Mejo I Dauda daga jihar Jigawa, sai Captain A Bello da kuma Captain AA Yusuf, kuma Laftanar SS Felix, sai Laftanar Commander Abdullahi daga rundunar sojin ruwa da kuma SB Adamu daga rundunar sojin saman Najeriya. A watan Oktoba na shekarar 2025 ne dai jita-jita na wani shiri na juyin mulki kan gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yaɗu a kafafen sada zumunta. Sai dai shirkwatar tsaro ta ƙasa ta musanta labarin, inda ta ce na kanzan kurege ne. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa hedkwatar tsaro ta Najeriya ta buƙaci jama'a da su yi watsi da bayanan ƙarya da wasu ke yaɗawa, tare da bayyana su a matsayin maƙiyan ƙasa. Bayan wannan lamari, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi sauye-sauye a shugabancin rundunonin tsaro na ƙasar a wata sanarwa da mai bawa shugaban ƙasar shawara kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa Sunday Dare ya fitar, inda sanarwar ta ce shugaban ya yi sauye-sauyen ne domin ƙara ƙarfafa harkokin tsaro a ƙasar. Sahura Usman, FVM Hausa International.